Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Yau a cikin wannan rukuni namu muna tare da shahararren ɗan wasan kwaikwayo, wato Zaraddinu Sani. Da fatan masu kallonmu za su gyara zama domin ganin yadda tattaunawarmu zai kaya tare da shi. A don haka, a yi kallo lafiya.
Da farko sunana Zahraddeen Sani, haifaffen garin Kaduna. A garin Kaduna ne karatuna, na shigo garin Kano. A nan garin Kano na fara acting film. Daga nan har Allah ya kawo ni wannan matsayin da nake ciki. Na fara fitowa a fim a 2002. Fim ɗina na farko na fara fitowa a ciki shine Makamashi. Ina matuƙar sha'awar fim da yake ni ma'aboci kallon fim ne. To a rayuwata ba abin da nake so in ga na zama actor. Kuma ga shi Allah ya cika min burina. Aƙalla yanzu na yi fina-finai za su kai guda 20. Fim na farko da nake so a rayuwata shine Wata Tafiya. Fim na biyu shine Daga Ni Sai Ke. Fim na uku kuma shine fim ɗin Fulani. Ina son su sosai. Saboda duka wa'annan fina-finan ba wanda ban samu kyauta ta girmamawa da shi ba. Na yi abin da nake so a fim ɗin, kuma directors ɗin fim ɗin duka sun yi ƙoƙari wurin samar da abin da ya dace a fim ɗin. Eh, kamar Daga Ni Sai Ke. Abin da na yi a cikin fim ɗin nan da nake tuna shi yake burge ni har gobe shine wannan kitson da na yi da tattoo ɗin da na yi da irin halina a cikin fim ɗin. Ina kallon fim ɗin har gobe ni kaina abin yana burge ni gaskiya. Role ɗin da na fi so ne playing a fim shine ina son fito a action hero. In gani ina yin faɗa a cikin fim. Dalilin abin da yasa na fi son haka shine action film yana dacewa da yanayin jikina. In ina yi ni kaina ina jin daɗin yinsa sosai. To a gaskiya, ƙalubalen da muke fuskanta a cikin masana'antar nan shine wa'annan wanda suke satan mana basira. Za mu yi fim sai mu ga ana tura a waya ana sayarwa. Mu ga wasu sun je sun ɗauki kofi sun je sun buga suna sayarwa. Kuma a arewacin nan, a arewacin mu inda muke wannan abun, su ne mutanen mu suka fi yin wannan abun. A koda yaushe muna kira ga gwamnati, ya kamata ta ɗauki mataki akan wayannan masu satan mana basira. Ana kallon su, ana ganin su, gwamnati ta ɗauki mataki akan shine babban ƙalubalen da muke fuskanta a masana'antar nan. Babban burina a cikin masana'antar nan shine ina so in ga masana'antar nan ta ci gaba. Gwamnati da malamanmu da manya-manyan masu kuɗinmu su zamana cewa suna ba mu gudunmawa akan duk abin da muke nema. Babban burina ga masana'antar nan kenan. To gaskiya inda nake kallon tsakanin da masoyana, ina son su. Duk wani mutum da yake yin fim burinsa a ce yana da masoya. Ba wanda yake so a ce yana da maƙiya. To masoyana a duk inda na gan su nakan tsaya ne mu su tsayar da ni in gaisa da su, su taru ko su nawa ne, ba zan damu ba. Wasu su hau ma kan moto, wasu su ja ma riga haka irin wannan. To ba wani abu ne wannan. Mu muna son masoyanmu kuma muna ƙara son su. Za mu ci gaba musu da abin da zai dinga nishaɗantar da su sosai insha Allah. Na farko ni jarumi ne, ina producing, sannan ina iya rubuta story, labarin fim. Nan gaba ina so in fara directing insha Allah. Na ci award ina na farko shine 2009 a Arewa Film Awards. Na ci Best Upcoming Actor. Na zo na ci Best Supporting Actor a fim ɗin Fulani. Bayan fim ɗin Fulani na zo Kwankwasiya Award, aka ƙara bani Best Supporting Actor. Na zo na ci Best Actor da Aisha Umaira. Sannan na zo na ƙara cin Best Actor da Daga Ni Sai Ke.
A tunanina, dalilin abin da ya sa aka bani wannan kyaututtuka shine an duba dacewa ta ne da sauransu. Tun ga ba ni kaɗai ake kira award a ba, akwai categories da yawa, akwai mutane da yawa wanda za a ga sun yi fim ɗin, an kawo fim ɗin, sai an tara, an kalla, an ga wa ya cancanta a ba. Wa'annan award ɗin su ne kaman abin da baran taɓa iya mantawa da su a career ta ba. Kuma ina roƙon Allah da Allah ya ƙara kawo min wasu in ta ajiye su, ina kallon su, ina kallon yanayin bajinta ta da ƙoƙarina da nake a cikin wannan masana'anta. To, yadda actor ya kamata ya zama shine, a duk lokacin da ka zo location ka kai aiki, an baka script tun kafin ka zo location, ka karanta script ɗin nan, ka ga abin da ake so ka yi a fim ɗin nan. Ba kai ba ne yanzu, wani ne na cikin takarda da aka rubuta ake so ka hau karakter shi, ka canja ka zama shi. To, da abin da za ka yi, kai ƙoƙari ya zama na cewa ka canja kanka, ka koma irin wannan na cikin littafin da aka rubuta aka baka na cikin script ɗinka kenan. To, a koda yaushe dai za ka dinga jajircewa, kana ba da ƙwazo a wurin aikinka, to za ka dinga samun kyaututtuka irin wa'annan, kuma Allah zai ƙara baka, zai ƙara taimaka maka ya kuma baka nasara akan sana'a ka tunda ka riƙe ta hannu biyu. To, a cikin abubuwan da nake a industry, wanda na fi so shine acting. Dalilin abin da yasa nake acting, na fi son acting kuwa, saboda ni Allah ya sa mun san shi a raina. Kuma ko da yaushe ina ƙara, ko fim nake so zan yi na, sai na duba script mai wahala, wanda cewa ba kowane actor za ka ɗauko a wannan film industry ɗin na mai hau ma wannan irin role ɗin ba. To, in zan yi fim irin na, sai in ɗauko irin wannan fim ɗin mai wahala, saboda na san ni zan iya yin shi yadda ya kamata. Shi yasa na fi son acting akan komai a cikinsu. A rayuwata, abin da na fi so shine ina so duk sanda zan zauna da mutumin da zan yi mu'amala da shi ta rayuwa, ya zama na cewa yana kusa da ni, ya zama na cewa mai amana ne. Ni ina son abu, ina son amana, ba na son cin amana. Abin da na fi ƙi a rayuwata shine ka ci amana ta. Abubuwan da na tsana kenan. Ina son amana, ba na son cin amana. Wannan fim ne da muke yi na kamfanin Kumo, fim mai suna Hijira. Yana ɗaya daga cikin fina-finan da ake jiransa a wannan shekara a kalla, kuma yana ɗaya daga cikin fina-finan da na yi na sha wahala a cikinsu. Ina son fim ɗin sosai. Cikin wannan fim ɗin ina ɗaya daga cikin mutanen da suka hijira daga wancan garin za su tafi wani gari. A fim ɗin sunana Rabo. Yadda labarin fim ɗin ne yake, wata cuta ce ta shigo cikin wani yanki na wani ɓangare a cikin ƙasar nan. Cutar nan ta dinga hallaka mutanen da ke garin nan har ya kai su da su hijira su bar garin su tafi wani gari. To, ka ji kaɗan daga cikin labarin kenan. Wannan fim ne da ake tunani zai kai wani matsayi a duniya. Fim ɗin ya samu, ma'ana ma'aikata datattu wanda sun dace, masu ƙwazo, saboda ana ƙoƙarin a samu ainihin abin da ake so a message ɗin da ake so a aika a wannan fim ɗin. Shi yasa aka tara ma'aikata haka, ake ƙoƙarin a samu abin da ake so. Fim ɗin yana yin kyau gaskiya. Shawara ɗaya ita ce da za shawara ta farko, mabiyanmu masu kallon fina-finanmu, muna ƙoƙarin kira gare su da su daina siyan wannan fim ɗin da ake bugowa marasa kyau. Kuma muna so gwamnati ta ɗauki mataki akan wa'annan mutanen da suke mana wannan satar basira. Shawara ta uku ita ce ina kira ga gwamnati da ta dinga ƙoƙari tana ba mu support akan wannan masana'anta, wanda in ta duba ta ga masana'anta ce wanda take cin gashin kanta da kanta, tana buƙatar taimako 100% a hannun gwamnati, saboda tana samar ma da matasa aikin yi bila adadin a cikinta. Mun gode.
Sai kuma wani lokaci mun ƙara haɗuwa ko?
Insha Allah.
To jama'a masu kallon mu, wannan kenan, kuma sai mu ce an gaida shahararren ɗan wasan kwaikwayo Zaraddinu Sani.